Malamin da ka roƙo shine ɗan tawaye. Wanda ka ɗan tawaye na gaskiya, wanda yawa manzon Allah tawaye, shine mai roƙo. Waɗannan malamai su ne maroƙa, kuma ka ɓacin mu cikin social media suka yi mana ƙarya, suka yi mana ƙazafi. Maroƙa, malami maroƙi, in ka san ciwon kaga ko sallah ba ka biya ta, don ana biyan mai mutunci sallah, ana biyan mai mutunci sallah. Roƙo na kare mutunci ko bai kasuwa? Eh. Wa qala aidan, manzo Allah ya ce, la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki igiya, fa yadhhabu, ya tafi, fa yatadibu, ya itace, khairul lahu, shihi, min an yas'ala nasa, ya roƙi mutane, a duhu aw mana sun bashi ko sun hana shi. Hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi bin Zubair. Mutum annabi ya ce ya ɗauki igiya ya tai daji shi itace ya sayar, wallahi ya roƙi mutane an ba shi ko ba a bashi. Wallahi wannan karatu tun ba mai auren hwada ba mun kai shi na wa'annan hadisai. Don haka tun tashi na tahi cikin wahala ta aiki. Ban yi auren hwarin ba, amma yana noman shinkafa. Ban yi auren farin ba, amma yana zafa ta shinkafa, ina sa ku da ku. Ban yi auren farin ba, ina sa alayyahu. Asusu garin mu'adda aikin hula, sha shayi da hayi, tun da bayan isha asu bayan muna aiki, saboda mutum ya samu abin kai ne ya kare mutuncinsa. Kamar wanda mun haka karatun ga annabi, wai waɗanga malamai da sun kai ma 'yan siyasa ko ina, sun kai ma masu kuɗi ko ina, sun kai ma talakawa ko ina. Wani malami ma in ya bi wani layi kwantawa aka yi ka a ganai. Wai ku ce wai mu ne muku ƙazahi, mutum dan ɗaya bai tsoron Allah. Ni wa gaba garin Jega, kasuwar Jega, na ɗaya wurin 'yan shanu in bi bisa, sai ga wani malami ta yi, sai ni ji samarin da annan sun ce, sai guda cewa ne ni bare in baurin kar ta haɗa min. Ko da malamin ya kawo, duk sun dami sun wace. Malaman da adda wannan siffa kuma sananna, babu ƙazafi, akwai shaida a kai, wasu ka tsalguwan mutane, ba a wa da sallama, ba a biya wani sallah. Ku in mabiya sun san illar da wa ka amince muku ga addini saboda Allah. Annabi ya ce ka tai daji ka yi icci ya haka yi roƙo. Roƙo bala'i na kowa bala'i na ba. Allah shi kare mu da shi, masu yi Allah ka raba su da shi. Wa qala, ya ce, ma ataka min hadal mal. Annabi ya ce duk abin da an ya zo ma na dukiya, gwamna ya baka, shugaban ƙasa ya baka, dan majalisa ya baka, minista ya baka, kuna jin karatun ga mai kuɗi ya baka, wani bawan Allah ya baka, namiji ko mace, wa anta gairu sa'ilin, baka tambaya ba, baka roƙa ba, wala mustashrifin, baka nasa cikin zuciyarka a baka ba, fa khudhu, ansa. In baka ansa ba, ka saba ma umarnin manzon Allah, ka dan dan tawaye. Muna wanga addini wa da qala Allahu qala Rasul, ba da ra'ayinka ba wa kai, ba da haka so ba, a'a, wa da annabi yayi maka magana. Wanga hukunci annabi na, in kai musu ne kada ka ta kare. Ba a jayayya da manzon Allah, manzon Allah ba a jayayya da shi. Wa mala, amma abin da ba a baka ba, bai zo maka ba, wala tattabi'u nafsaka, kakka wahala ka haka bi shi. Annabi ya hana ka bi. Kai malam in ka kiya, ka zan dan tawaye gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisin Bukhari, hadisin Umar bin Khattab, Allah shi yarda da shi. Wallahi lokaci in ga malaman mu sai in ce wai ko ba san karatun gaba, ko sun san shi ba su iya ba, ko sun iya in Allah na ɗaya hukun ga dole a samu guda. Shi wanda bai da ilimi bai sani ba, to amma mai ilimi ba ka gidan gwamna, ba a gidan shugaban ƙasa, gidan mataimakin ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, ba ka gidan ɗan majalisa, ba ka shagon alhaji, ba ka nan, ba ka nan, yawo kenan, ba ka noma, ba ka sana'a. Kowa garin ku bai san sana'a ka ba.
Ba dole addinin musulunci ba a kawo mai rauni da ku ta ɓangaren ku. Ai walakanci sai da kwaɗai. In babu walakanci akwai kwaɗai? Akwai? In babu kwaɗai akwai walakanci? Fakariya akhadhuhu, annabi ya kyamaci ansa ma'a su'alin lisani, tare da roƙon harshe, wata shirafil qalbi, ko kuma da begen zuciya. Amma in mutum shi ma alƙawari ya ce zai baka, to ya halatta ka bi ka tambaya. Eh, wannan ya halatta. Karatun ga alici ya ka buƙata, wallahi shi abba ai ga inda ya kamata, ga inda shi na karatun fiqh yayi kowane tsada. Karatun fiqh yayi kowane tsada, don shi za ka san mutumin kware, ka san mutumin banza. Ba mai naɗa ma mutum. To yanzu ga duba ga da aka sai an samu wanda adda wagga illa, sai a bashi rawani, a bashi alkimma, a ce shi a shugaban ku, ya shugaban majalisar malam. Bancin taɓar gaza mi za a yi? Eh, wanda bai ji maganar manzon Allah ba, wajibin magana ta. Wa qala fil hadisi sahih, ya je cikin hadisi ingantacce, man yastaghni yughnihi Allah. Wallahi duk wanda ya wadatu ya kama kare daga roƙo, Allah zai kamar da shi, Allah zai wadatar da shi. Kuma wallahi na yi imani magana ga ta manzon Allah ta, kuma gaskiya ta. Wallahi ka bibi irin ɗimbin ɗaliban da Allah hore min masu kuɗi, ka duba ka gani. Amma ka bi su ɗaiɗaiɗai. Don Allah, na taɓa roƙon wani cikinsu na ce mai ina buƙatar kaza ya ban? Don Allah ka tambaye su. Na yadda ka tambayi kowa. Don Allah, na taɓa roƙo ne na ce ya ban kaza? Don Allah, ko in ya hidda zakka ina bara ya ban? Ka tambaye shi. Ko na buɗa na aika mai takarda, ko na aika mai yaro? Don Allah, Allah bai tuwa min asiri ba? Ni an matsala to. Wannan magana ni jarabtar ta gare ni. In dai buɗe bakin ce don Allah alhaji ba ni kaza, ko don Allah alhaji kaza naka buƙata, wallahi sai dai ɗalibai na da Allah yawa albarka, in mutum ga ina ɗawainiya ta taimaka ni. Kuma ina da su wallahi masu albarka, Allah ya kare musu dukiyarsu. Su ji lalura ta samu malam, su aiko ma malam, akwai su. Amma ni in buɗe baki in ce ina roƙonka, na yadda duk garin da nan na rayu nan na tashi, ka tambayi duk manyan masu kuɗin da sun ka zauna tare da ni, wani na ni taɓa roƙo ni ce ba ni naira kaza? Amma ku kun zama mutane bala'i da musiba cikin gari. Abu na sananne tsakaninku da Allah, yan Jega, akwai ƙazafi cikin magana ga. Wa man yasta'fifu Allah, duk wanda ya kame kai ya bi roƙo, Allah zai kama da shi. Kuma ni gashi na gani da kaina. Alhaji Adam Illa, Allah shi mai rahama ya gafarta mai zunubansa. Ɗaya ne ya faɗa ma cewa Malam Yunusa duk zaman mu da shi bai taɓa roƙona ba, kuma bai taɓa mai lalura ba. Ka ko san dai wanda mun kare da Alhaji Illa shekaru na Alhaji Adam Illa shekaru da yawa, tun ban yi aure ba muke tare da shi. Amma ban taɓa azamai in ce alhaji ba ni kai ni ko da kaya ka hisuwa har ya ƙare, in dai ba shi ya bani ba ya aiko in ba zan tai ba. Allah ya sa mun kame mutuncin mu, kuma Allah ya kame mutuncin mu har yanzu. Amma sai ga an sa malamin da in ya bi wani wuri ma ɓoyewa aka ka a gane, wai shi zai cin mutuncin mu. Ai Allah na nan ko? Kuma wasu sun yi ba su sha da daɗi ba. Allah yana nan. Kuma na san sha Allah, Allah zai yi wani abu. Wa man yatasabbar, duk wanda ya haƙuri, yusabbiru Allah, Allah zai haƙurtar da shi. Ku yi haƙuri kawai, haƙuri na muka yi. Wallahi malam, na taɓa sallah ta zo ban da abin layya, kuma ban faɗa ma kowa, kuma ban roƙon kowa. Amma na sai rago bashi, bayan sallah na biya. Amma in ce alhaji ban da rago, a ban taɓa ba. In kujerun umra aka rabu ƙasa gaban roƙo, in Allah ya ci sa an ka ban, alhamdulillah. In na haji aka rabu, ban roƙo, in Allah ya ci sa an ka ban, walillahi alhamdu. Ban taɓa roƙon kujerar Maka ba ko ta umra.
Ran da Allah ya hore mai yana da sarari in tai hajji na na ware ni na biya ma kaina, sai taimako da samu gehe, amma kuɗin kujera ni na biya abina. Kuma na ta umra ba guda ba, ni na biya ma kaina, Allah ya taimake ni. Amma na biya wata umra, na da wani ɗalibi na cikin masu kuɗi ya ce, "Malam, nawa ka kashe ga umran nan?" Na ce kaza na kashe. Ya ce ga abinka. Allah ya saka mai da aljanna, Allah ya shirya mai ɗaya ne. Wa ma wudi ahadun, ba a ba wani ba da'un kyauta khairan wadda ta yi wa ausa'u ta hiyarwa min as-sabr irin ka yi haƙuri kaka roƙi kowa. In dai baiwa kaka buƙata ta Allah, to babu kamar, annabi ya ce babu kamar ya zama ka roƙi kowa ba. Hadisin Bukhari, Muslim ya fi sai daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Magana ga babu wadda at-taudu ta annabi ta. Ina masoya annabi, ina mabiyan annabi, ga hukuncin annabi, ina yan tawayen annabi? To ga shi ta karatu aka gane mutunan ƙwarai, aka gane mutunan banza. Wallahi ta karatu na ya ga ana adawa da karatu, kuma ba bari za a yi ba. Eh, mai mahulkin a bari ya ko bari, wallahi wahalar banza ta haka. Ko yau Allah ya ɗauki raina, akwai yaran da ka iya azawa kuma su ɗore inda na aji. Wanda ka san mahaifina da ya rasu ya aje, kuma na ɗore inda ya aje. Wa fi sahih Muslim, ya zo cikin ingantaccen Buhari, abin hadisin Muslim wa gairi da ne, an Auf bin Malik, daga Auf bin Malik, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah baya abu ya mai mubaya'a fi abin nan da'ifatan cikin wasu jama'a, wa asarra ilaihim kalimatan khafifa, ya sirranta magana gare su mai mara yawa. Allah tas'alun nasa shay'a, annabi ya ce kan wanda ya roƙi kowa cikin ku. Ina 'yan tawayen annabi? Ba kai kana haɗa ba, an wa ƙungiya tawaye, an wa malam Sani tawaye, kai kuma ɗan tawayen manzon Allah. Sai na ga wanda ya zama illa da ɗan tawayen malam Sani da ɗan tawayen ƙungiya da ɗan tawayen annabi, wai samun matsala. Ka ga mutum busa mumbarin ƙasa an aza shi, wallahi maroƙi na, wallahi malam ɗan ƙwairo na, duba ɗan ƙwairo na a saman nan. Allah ba wani malamin mai wa'azin ƙasa, ɗan ƙwairo na a saman nan. In ya sauko da musa mumbarin nan, ya ga malami ne, ya ga alhaji mai kuɗi mai bashi, wallahi wurin alhaji ya kai, bai wurin malam. Kun kawo mutane walaƙanci, kun kawo ma al'umma malamai walaƙanci da ƙasƙanci saboda bala'in roƙon. Ba na ce kowa ba, kowa ya san ba kowa ka roƙo cikin malamai ba ko? Yawwa, da waɗanda kai aka magana. Fakana ba'dul ula'ika nafar, ya zan sashen waɗanda sahabbai ɗin da annabi yawa wasu yaga yasqutu sau'un min yadin ahadihim, bulala na watsuwa daga hannun ɗayansu, wala yaqulu li ahadin, bai cewa ga ɗaya, na walni iyahu, ba ni. Duba cikin sahabban ga, saboda biyan umarnin manzon Allah, ba su zama manzon Allah yan tawaye ba. Wanda duk abusa doki ko raƙumi, bulala ce ta faɗo, bai iya cewa da miƙo min ita don kashe roƙe ka, sai dai ya shi ya ɗo abi ta ya koma. Kun damu 'yan siyasa, kun damu ma'aikatan gwamnati, kun damu masu kuɗinmu, kun damu mutane da roƙo, kuma ku an na Allah, ku bi aka biya sallah, ku ahli sunna. To wanda bai bi annabi na dan ahli sunna tsakanin ku da Allah? Kun ɗan mai ma ƴan ƙwairo gindiwa, ƴan ƙwairo kun ɗan musu gindi. Kun ce su an maya, ya an zaba cewa ya hasada. A ina aka hasada mai roƙo? A yanzu don Allah kai kana hasada mai roƙo? Ai duk da maƙiyin kana roƙo shikenan ka canye shi, ba za ka sani shi. Wanda in ba bisa mutane ba bai ci. Tukunya tana waɗa da tale in ba bisa mutane ba. Malam ya ce wa qad dallatin nususu, nasusuka sun nuna ala amrin akan umarni bi mas'alatil khaliqi, a halicci, a roƙi mahalicci. Nasusuka sun nuna a roƙiwa Allah. Shi da kaga mu kullum Allah maka roƙo, kuma Allah yana ba mu. Mu yi noma mu samu, mu yi sana'a mu samu.
Ga kuma albarkar makaranta Allah ya ba su. Wahiya wala ya sun yi, amma ba gini guda ba, ka ƙauli ta'ala, kamar inda Allah ya ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ka ya yawa, kuma Allah ya ma kamun kai garin Jega. Ya ce ka dibi malam wani, ya haɗa min suna ne, shekara ta za ana hajji an karaba kujera bai samu ba. Da ya tashi sai Kano, ya ta samu wani babban mai kuɗi: "Don Allah ka tuwa min asiri, don Allah ka tuwa min asiri, wallahi in ban ta hajjin gaba na asiri na ya turu, don Allah ai min ta jihar mu kaza kaza." Sannan ya samu kujera ka cire ta ne. Waɗanga malamai ka cewa su yi haɗa da mu, wala ba za ku iya ba fa, illa zai za ku tono makanku bala'i, wallahi bila adadin, za ku ƙwallo makanku ruwa masu dawa ku. Duba wai kujera, don irin waɗannan malamai da ya rasa kujera ga shekara, wala gwamma uwa ta mutu wani, don wannan kujera ya ta aka awon shekara da ita. In an taimaka a haɗa da guzuri da bara da roƙo ba da Allah ɗan majalisa an ci awo, ɗan majalisa ya taho, wace hima yake durun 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 a kaina a kaina da rawani kamar na ƙwarai, kamar na Allah. Nan ko ranar alƙiyama zai tashi bai da tsoka ko guda ba huska. Da jihar ga san wuta an kai don ɗan aljanna na ɗauka siffa bai da durun durun, ai bauna ya taho, ai a ta mutai ai ta kai ni wala gidan kowa banza. An taɓa cewa wai mace wurin Fafara, ni ce a'a, Fafara ya turin ɗakin Allah, ni turin ɗakin Allah, ba ɗakin Allah ya wurin Fafarawa don yana ɗan mahaukaciya. A te wurin hadaya a yi dama dama wala malam sauran kuma don kada maƙiyan Allah ka ce an yi ƙazahi. Mu abin da muka san ana yi na kai abba ka sani ba, kai abba ƙauye baka san kai ba. Wai waɗannan malamai su ne malaman ahli sunna, su kamar dan mana martani. Wala ya ƙare ku ta ƙare, kowa ka cin kihi yana cin mai ƙaya wata ran Allah. Wa idza sta'anta, in za ka nemi tallafi, fasta'in billahi, ka nema ga Allah. Wa min qawlil khalil, akwai daga cikin maganar Annabi Ibrahim, kun ji dai ta manzon Allah, ya ce fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki gun Allah. Wala yaqul, bai ce ba wabtagu rizqa inda Allah, walam yaqul, bai ce ba fabtagu rizqa inda Allah, la'anna taqawima, domin taqawimi daidaitawa, zarfi yash'uru yana sanar da bi iktisasi da keɓancewa, wal hasar da taƙaicewa. Wannan larabci ya ba da dama cewa fabtagu inda Allahi rizqa, bai ce ba walam yaqul, bai ce ba fabtagu rizqa inda Allahi, a'a ba haka ya ce ba, don ya nuna maka hasar, domin ni a gwada ma wurin Allah ɗai, wurin Allah ɗai shi na sa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan ya zo akan adatul hasar ga Allah kawai, wanda har wasu malaman Najeriya ba su fahimci wannan ba. Wallahi har wasu malaman Najeriya ko sun wayanta ko sun saƙin Allah, akwai abin da na Allah ɗai na Allah ɗai aka nema gare da wa aka nema haihuwa. Allah ya shirya da mu. Ka annahu qala, kamar ya ce la tabtagu rizqa illa inda Allah, kakku nemi arziki sai wurin Allah. Wa qala ta'ala, Allah ce was'alullaha min fadli, in za ku roƙi, ku roƙi Allah daga falalarsa. Shi na samu da Allah ke cewa Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika wa innahu la yamlikuhuma illa anta. Kaga addu'a ga Allah baka ita. Allahumma inni as'aluka al-huda was sadada, ka hada da wagga da wagga. Ha, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta. Ni na ganin wai malaman da adda wanga laƙani, kai ga ta malaman ka sha ruwa da yawa, ka yi fawulwa. Wani malami wa gaba garin ka ai na rinci da Allah in san ba lokacin san ba, wallahi in san ba ci sai mai haraka. Ni yanzu kai sai san ba ci ka haraka ga Allah. Eh, To malaman da a haka su sun riga sun dogara ga wurin Allah ba Allah ba. Ya ga waɗin gaskiya tana da wuya gare su. Wallahi duk malamin da ya dogara ga Allah, Allah ya isa mai, kuma za a ga yana faɗin gaskiya. Amma duk malamin da ya dogara ga wani, kai ko ga ƙungiya ka dogara ba ka faɗin gaskiya ba, dan kana gudun ta rishe ka ko ta zaka tashe ka, ko ba haka matsalar ka ba. Yanzu Malam Sani ya daka san, Malam Balala ya daka san, ana hakurin takarda daga jihar ko Abuja a ce a san in ka san gasawa. Ku tsaya ga Allah, ga Allah mun ka tsaya, ku tsaya ga Allah. Kuma wallahi duk malamin da ya tsaya ga Allah, Allah sai ya mai gata. Duk malamai sun san gaskiya, amma illa ba a tsaya ga Allah ba, shine babban matsala. Wal insanu mutum labudda ba mu kawar gare min husuli na saduwar ma ya hataju ilai, abin da ke buƙata gare min rizqi na arziki wa daga bukaci ne da makamancin sa. Sannan waddafa'u da ture ma ya durru abin da ka cutar da shi. Shi dan adam yana buƙatar arziki, dole ya zan akwai naira. Wagga da'awa da nake kullum, in babu naira ba ta yi, ko talauci na yanta. Ku dibi masallacin mu na jama'a, saboda Allah wani bi ba a shekara ba a taimako ba, a nemi taimako ba. Ana shekara ba a nemi taimako masallacin mu na jama'a, amma kun san duk sati kuɗi aka kashewa, kuma kuɗi aka ci. Akwai gyare-gyaren lasifika, akwai gyare-gyaren wuta, akwai gyare-gyaren hanya, akwai ga sunan dai. Balle nan muna wata nawa masallacin gaba a ce ta agaji ya tara hulla ba, ko babu yan agaji ciki? Ga koyon da wani mun taɓa cewa ku tara hulla. Amma kai duk da masallaci ta mai sai ɗan ƙwairo, makaranta ɗan ƙwairo. To jama'a an buɗe ba a makarho ya samu ɗan matsala, malaka ya ɗan matsala ma ga ta malaka ya ɗan matsala. Wannan lasifika gaba ta gyaruwa, ba mai iya gyaran ta. Allah ya shirya da mu. Wani ya ce malam masallacin mu ko da muka bincika wanda aka ba a jiya kuɗi ya kashe. Sai to ku buɗe asirin ku ya tono a batta naure ko ya ga Allah ba. Allah ya shirya da mu. Wai waɗanda za su zauna su ɓaɓɓaci uwayenmu, a yi mana ƙazagi, a yi da sunan izala, da sunan izala. Allah shi isa ma izala, Allah shi isa ma yan izala. Wakila amrayni, ɗayan biyu ɗin ga shuri'a lahu, an shar'anta gare an ya kuna ya zamo da awahu lillahi, kai mai da al'amarinka ga Allah. Allah, Allah, wala yas'al, kai ya ambata, kai ya roƙa rizqi arziki ne illa min Allah, ga Allah. Allah, Allahumma rzuqna rizqan tayyiba. Ka tai makaranta aji muka gani, duk yarinya, duk yaro ya iya addu'a ga ta arziki. Allahumma inna nas'al ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa rizqan tayyiban. Duka addu'o'in da annabi ya bayyana neman arziki muna yi, kuma Allah yana karɓa. Wala yastaki, kai kai ƙara illa ilahi, sai ga Allah. Kama qala, kama ya Yaqub alaihi salam, annabi Yaqub ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. To annabi Yaqub ya ce kai ina kai kukan bakin ciki na da damuwa ga Allah, ba wurin kowa ba. Allah bai mai magani ba. Walamma ja'ahu bashiru, da bashiru ya zo mi yayi? Alqahu ala wajhihi miwaru wartadda basira. Allah ya yi bakin ciki, Allah ka yi mana bakin ciki da damuwa, ma wannan sa mana bakin ciki da damuwa, Allah ka mai shi ta kansu. Masu kulla mana sharri da minahici da kazahi, Allah ka mai sai kansu. Allah ya kare addinin mu da mutuncin mu. Wannan shine ƙarshen darasi, amma wallahi babu kila ko rabi ba mai ba, sai dai Allah ya kai mu kila wani lokaci kuma mu ɗore akan wata doguwar aya ka ji wada al'amarin Ubangiji yake na hikima. Ya Allah, waɗanga musibobi da fitinoni Allah ka yaye mana su. Allah ka kare mana da roƙo, Allah ka kare mu da roƙo. Ya Allah ka kare mu da roƙo, Allah ka kare mana mutuncin mu, Allah ya kare mana addinin mu, Allah ya kare mana aqidar mu.
Allah ya kare mana malamanmu na sunna, shugabanninmu Allah ka saita su ga hanya. Ya Allah, ka taimake su, ka aza su ga abin da ya fi zama daidai. Allah ya kare mana ƙasar mu da jihar mu da garin mu da garu abin da sauran yankunan mu. Waɗanga bayan Allah da ka son aure ba su da abin aure, Allah ka ba su abin aure. Waɗanga yan mata da ka son aure ba su da maza, Allah ka ba su maza. Ma rashin layoyin mu, Allah ka warkar da mu. Masu jinya gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ka neman haihuwa ba su haihuwa, Allah ka ba su haihuwa. Masu ɗiyafan ɗararru, Allah ka tare musu, Allah ka shirin da su. Waɗanda ba su da harkar yi, Allah ka ba su. Masu waɗanda ba su da sana'a, Allah ka ba su. Masu sana'a, Allah ka tsare musu abin su. Masu dukiya ma taimaka ma bayan Allah da addini, Allah ka taimaka musu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika wa habibika Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.